Bismillahirrahmanirrahim. Safiya babi na 40. Safiya na shiga gida ta fashe da kuka tana ce ma Ami sai ta kareraye Saba yau. Ami ta ce, me ta yi miki? In aka ƙyale ki sai ki daki mace da tsohon ciki haka? Ta ce, Ami, Saba munafuka ce, ta yaudare ni. Kuma ta kasa faɗar yaudarar da take ikirarin Saba ɗin ta yi mata. Har Saba ta shigo ɗakin ɗauke da Aya tana dariya, Safiya ta yi kanta. Saba ta gudu bayan Ami tana cewa, Ami ɓoye ni za ta dake ni. Ami ta ce, mai dukar min Saba kuwa sai ruwan sama, amma sai in ban ga sanda hadarinsa ya taso ba shi ma. Kowa a ɗakin ya yi dariya, nan Saba take gaya musu Zayan ne ya zo yi mata barka, me laifi a cikin barka. Washe gari aka yi raɗin suna, Safiya ta hana a tara mata mutane, amma sai da maƙwabtansu suka shigo wa Ami barka. Su isu iya family ɗinsu suka yi nan sunansu mai armashi da ƙayatarwa da yamma. Can misalin ƙarfe 5 na yamma sai ga 'yan Rafin Daɗi, kwansu da ƙwarƙwatansu sun zo da kaɓakin abinci a manyan kuloli na alfarma. Da ba abin da ba su dafo sun kawo ba na nau'in abincin suna. Pepper chicken kawai manyan kuloli uku suka ciko, sinasir, waina, alkubus da farfesun kansa, farfesun kayan ciki da soyayyen rago guda. Su Anti Dije da Anti Asafe da Ami kanta kallon ikon Allah suke, don sun kawo saƙon bangles ɗin Aya na farin gold guda shida, suka ce saƙo ne in ji mama a saka wa Aya a hannunta. Zubaina ta ɗauki Aya ta zura mata bangles ɗin da kanta 'yan sirara da su. Ba ƙaramin kyau suka yi a hannun yarinyar ba, musamman da yake bulbul take masha Allah. Mama bata iya ta zo sunan ba, amma duk abin da ake buƙata na abinci da abin sha ta sa 'ya'yanta sun yi sun kawo. Kwanan Safiya 8 da haihuwa, wato a washegarin suna, Asabe ta haɗa mata daliliyar wayarta da ya ya aiko mata. Ta yi mata welcome back na tsohon layin ta, sannan ta yi mata sallama da su ta wuce Lagos. Anti Dije ma a washegarin tafiyar Asabe ita ma ta koma Zaria. Su Saba ma duk rana ɗaya mazan su suka zo suka ɗauke su. Gidan yayi saura daga Ami sai Safiya da Raiha sai Baby Ayatollah. Ami ta ci gaba da kula da Aya, Sofi sai shan nono tsakanin su. Daga wannan lokacin Zayyan ya balle musu da zuwa ganin Aya kusan duk bayan kwana 2. Kamar ba shi da wani aiki a gabansa sai kallonta. Malam abin har ya soma damun shi, dan Safiya ba bari take ya ganta ba ma, iyaka dai a kai masa Aya ɗin. Malam ma ya yi wa Ami gargaɗin kada Safiya ta ƙara fita inda Zayan yake, don shi kaɗai ya ga abin da ya gani, kada a maida shi dattijon banza. Malam ya taka masa burki da cewa ya dinga bari sai bayan sati biyu tun da tafiyar mota yake zuwa Ɗandume. Akwai tsoro sosai a bin hanyar Katsina a wannan lokacin. Tun daga wancan nasihar da malam ya yi mata, Safiya ta yi wa kanta faɗa ta ci gaba da shayar da Baby Aya, amma ba ruwanta da hidimarta. A hankali kuma ƙaunar yarinyar ta soma huda ranta saboda haƙurinta. Ko koke-koken dare irin na jarirai bata cika yi ba, sai dai ta yi ta tsotson hannunta. Sai dai har lokacin bata yarda ta yi eye contact da Aya ba, saboda idanunta ma sak irin na Mama Fatu ne, irin na Romawa. Ya Shek bai zo Ɗandume ba sai ranar da Safiya ta yi kwana 40 da haihuwa. Ko a jiyar ranar kuma Zayan ya zo ya ga Aya kamar koyaushe, bai ga Safiya ba. Malam suna cin abinci shi da ya Shek a ranar da ya iso. Bayan an kawo masa Aya ya ganta ya mata addu'a, malam ya ce da Shek, ni fa gara da ka zo Ridwan, abun ne ya tsaya min a rai yana damuna. Sintirin uban yarinyar nan ya ishe ni, kamar a kansa aka fara haihuwa. Na fahimci yana son ya amfani da damar ganin 'yarsa ne ya nemi su daidaita. Ni kaɗai na san abin da na gani rana a tsakaninsu, to wallahi ba da ni za a yi wannan kuskuren a saɓa wa Allah ba. Ni na rasa irin wannan abu. Ka saki mace da kanka ta dawo gidansu, to sintirin da kulafacin haihuwan kuma na menene? Tsaki sosai ya Shek yayi ya ce, Malam, fuskar ku fa Zayan ya gani yake ƙoƙarin kawo rainin hankali, don inda bai ga fuska ba ko kusa bai isa ya zo gidan nan ba. Don haka ni zan wuce da Safiya Lagos bisa umarninka. Idan ya isa ya zo gidana ya ce zai ga Safifi. Diyar shi kuma in an yaye kawai ya zo ya ɗauki abarsa. Safifi aiki za ta fara, zan samar mata aikin koyarwa a Unilag insha Allah don ta samu abin ɗebe kewa da dogara da kanta. Cikin shakka da abin malam ya ce, ai haka Ridwan, matar ka fa baka ganin za su takura maka? Shek ya ce, Malam, kun fi ni shaidar Asafe, ba ta da irin wannan matsalar insha Allah, gashi kuma Allah ya haɗa jinin su. Hasali ma ita ta kawo wannan shawarar ta yin ɗauko su su dawo Lagos dan Safifi ta samu canjin environment, ta yi moving on da rayuwarta, ta manta da wannan ɗan rainin hankalin. A lokacin da mace ta naɗa bala'in ɓacin ran da ke cikin sakin aure, malam abin da ta fi buƙata shine canjin muhalli da na fuskokin mutanen da ke zagaye da ita, sannan da soyayyar iyaye da kowane makusancinta. Da wannan nake roƙon ku malam, akan ku bani Safifi in canza mata muhalli, ta samu ta yi adjusting, kuma ku samu ku huta da sintirin wannan ɗan rainin hankalin. Ni mutum in ya isa ya zo gidana kullum ya ce ya zo ganin ya, ya gani in zan ɗauka. Ba zan hana shi ganin 'yarsa ba, amma a yi komai na hankali da ƙa'ida. Da wannan kalaman ya Shek ya samu ya kallallama malam ya yarda da tafiyar su Safiya jihar Lagos. Safiya da Aya sun isa birnin Iko lafiya ta jirgin sama, inda suka samu tarba ta musamman da kulawa ta musamman daga antinsu Asabe.
Faɗar cewa Safiya ta ji daɗin komawa Lagos gidan yayanta Sheikh wani abu ne da baya buƙatar dogon sharhi, domin Asafe mutum ce guda har da rabi wadda ta ɗauki dangin mijinta matsayi ɗaya da nata dangin, saboda son da take yi ma ɗan uwansu Ridwan. Kwana 2 da tafiyar su Safiya Lagos sai ga Zayyan ya zo Ɗandume kamar yadda ya saba. Bayan motarsa shaƙire da sayayyar Aya da mamanta har da waɗanda ba za su yi wa Aya amfani ba a waɗannan ƙananan watannin nata na haihuwa. Ayya, ka daki gurbi Zayyan, ai yau kwanan su Aya 2 da komawa Iko, maman nata za ta fara aikin koyarwa a can. Malam ya ce da Zayyan wanda ya zo ya tadda wayan babu Aya a Ɗandume. Allah Ubangiji ya jarabe shi da wata irin matsananciyar ƙaunar Aya, kamar a kanta ya fara haihuwa. Ta zame masa favorite a zuciyarsa, sanyin idaniyar da yake gani kaɗai ya ji ta ɗauke masa kewar Safiya. Abu 10 da 20 kenan sun haɗe ma Zayyan Bello Rafin Daɗi, domin tun tafiyar Aziza gida, Baba Murtala ya koro ta. To bata dawo gidan Zayyan ba, gidan ƙanwar mahaifiyarta Anti Salma ta koma a nan Abuja. Anti Salma kuma ta ɗaure mata gindin cewa tunda har Zayyan ya yi kuskuren kai hannun shi fuskarta da sunan duka, kuma Baba Murtala ya ƙi yin komai a kai, to ta yi zamanta a gidanta sai Zayyan ya zo da kansa. Shi kuma sam a wannan lokacin bai ma da natsuwar komai, tun haihuwar Aya ya koma kamar wani susutacce, musamman in ya tuna cewa daga wannan lokacin Safiya ta fita daga iddarsa. Ya san da cewa Aziza na gidan Anti Salma don tun ranar da Baba ya rarako ta azumi mai aikinta ta kira shi a waya ta faɗa masa suna can, amma ko a jikinsa bai ma yi tunanin zuwa ba, saboda Aya ta ɗauke dukkan attention ɗinsa da affection ɗinsa. Yanzu kuma gashi ya zo ganin Aya yau an bi shi da wani zance mara daɗi, wai ita da mamanta sun bar Ɗandume. Don haka yau jikinsa ba lakka ya bar gaban Malam Usman. Malam ya ga yadda ya yi kamanninsa suka burkice, ya rikice gaba ɗaya saboda ya san Sheikh tuntuni baya wani son shi, ya san babu fuskar ma da zai je gidan Sheikh. Asali ma bai san a ina gidan nasa yake a Lagos ɗin ba. Ko da ya dawo gida yau, Zayyan ya kusa zaucewa. Ya wuce yin ɗan ƙaramin hauka a master bedroom ɗinsa. 2-0 babu Safiya babu Ziza. Zama ya yi da bas a ɗakin barcinsa ya haɗa kai da gwiwoyinsa. Maraicin babansa yake jiyo har ruhinsa. Ya san da yana nan da abubuwa da yawa da suka faru yau ba za su faru ba. Yana ƙara ce ma Ubangiji ya yafe wa Maman Fati har zuciyarsa yadda ta yi shatarar rayuwar gidansa da farin cikinsa da na iyalinsa. Ya ce ya Allah, kada Allah ka kama mama da wannan laifin na zama azzalumar uwa a gare ni saboda ƙawar zuciyarta da rashin tawakkalinta da rashin godiyan Allah irin na ɗan adam. Zubaida ta muskuta cikin kujerar da take zaune ta ce cikin tausasawa, komai ya faru da rayuwar bawa Baffa da sanin Allah fa, kuma idan ya tsorace shi zai ba shi mafita, ya azurta shi ta inda bai zata ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kai dai ka tabbata baka sake maimaita kuskuren sakin mace a rayuwarka ba, domin Allah da ya halatta saki baya son sa. Sannan ya yi alƙawarin jarabtar bayinsa da soyayyar matan da suka saka babu dalili. Balle Safiya da kuka haɗu kai da mama kuka yi wa saki bisa zalunci. Yanzu dai ƙoƙari za ka yi, ka yi haƙuri ka dawo da Aziza first, ita ce tabbas ɗin da ke hannunka. A komai Aziza ta ci gaba da cin arzikin Baba Murtala a gurinka, domin shi ma ya riƙe mu a lokacin da muka rasa mahaifinmu. Ya tallafe mu da rayuwarmu baki ɗaya, ya tsaya maka ya gina ka, kuma har abada yana ƙaunar ka. Haƙuri da Aziza ya zame maka farilla ma ba sunna ba, don haka Baffa ka ci gaba da haƙuri da ita da halayenta, irin haƙurin da za ka yi da ƙanwarka Hatun idan ta kuskure, don gudun maimaita irin kuskuren da aka yi a baya. Besides, ku kuka saya Aziza ta siyar muku kai da mama. Kowa ya sayi rariya kuwa ya san za ta zub da ruwa. Amma a lokacin da zuciya ke bisa kan dokin ƙawa, mawuyaci ne a gane hakan har sai an hau dokin, an ɗanɗana gudunsa an sauko a hankali. Dole ka yi haƙuri da Aziza ka kuma je ka dawo da ita, don ita ce reality ɗin da kake da shi a hannunka yanzu. Safiya gaibu ce, ko daga take-taken iyayenta da 'yan uwanta bana jin za su ƙara yarda su dawo mana da ita. Duk da haka, keep your hope alive. Allah shine masanin gaibu. Ni na san kai kaɗai ne Safiya ta so a rayuwarta. Da wuya wannan soyayyar taka da Safiya ta koma ƙiyayya, sai dai ɓacin rai kam, wanda ya riga ya gama samun muhalli. Fatan mu Allah ya huci zuciyarsu. Zubaida ta daɗe tana kwantarwa da ƙanin nata wato Baffa Zayyan hankali ta wayar da suke har ya yarda gobe zai je gidan Anta Salma ya ɗauko su Aziza. Alfarmar mahaifinta ƙaramin uba a gare su Alhaji Murtala. Mutanen Ikko, Ikko ikon Allah, gari mai tarin albarkatun rayuwa, tushen arzikin ƙasar Najeriya. Tun zuwan su Lagos Safiya ta soma adabo da kowace irin damuwa. Kwanciyar hankali ya soma maye gurbi, nutsuwarta ta soma dawowa. To ba ta komai sai shayar da ɗiyarta sai wanka, barci da ibada. Asafe na kula da su tamkar yadda za ta kula da ƙanwar da suka fito ciki ɗaya da ta yi haihuwar fari. In dai ta dawo daga aiki to rainon Aya da komai nata shikenan ya koma hannunta. Wani abu da Sheikh da Asafe suka lura da shi yanzu shine Safiya ta zama mace mai zafin zuciya, abu kaɗan sai ya fusata ta. Ta daina sanyin halin nan nata, ba ta ɗaukar kowane irin raini daga kowa.
Mama ta canza ɗabi'un Safiya na sanyi da salama, ta dawo hutsuwarta ta asali wanda shigarta gidan aure da soyayyar Zayyan ne ya rankwafar da shi. Kada dai ka bari abin da ranta baya so ya haɗa ku yanzu. Tana son Aya a ƙasar ranta, amma ta kasa nuna soyayya a zahiri a idon kowa. Idan ta tuno wahalar da ta sha kafin ta samu haihuwarta da gorin mama da na 'ya'yanta da na Aziza, sai ta ji dama bata haife ta ba. Asafe kullum tana ƙoƙarin nuna mata ta saka 'yarta a ranta, ta ƙaunace ta kamar kowace uwa. Ba ta da laifi ko ɗaya cikin duk abin da su mama da Zayyan kansa suka aikata mata. She's innocent. Takan bata misali da kanta ta ce, "Safiya, ni ko guda ɗayar babu. Za mu iya ƙarar da duk abin da muka mallaka ni da Sheikh don mu samu damar Aya. Wataƙila kuma ni har na mutu ba zan haifa ba. Ga Sheikh ya ƙi yarda ya ƙara aure. Duk da an ce la taqnatu min rahmatullah, amma kin san ni na tawa matsalar ba irin taki bace. Babbar matsala ce da ni. In ba wani ikon Allah ba, ba ni da rabo a haihuwa. Ki gode wa Allah, ki ja 'yarki jikinki." Safiya ta daina ɗaukar duk abin da zuciyarta ba ta amince da shi ba, wato mama da Aziza sun kangarar da zuciyarta. Yanzu da take rayuwa a tsakanin Yaya Shek da Asafe, kullum tana ganin yadda Asafe ke tarairayar Shek da yadda suke soyayya mai shiga rai ko a gabanta ne. Idan dare ya yi kuwa, tana ganin irin dressing ɗin jan hankali da Asafe ke ma Shek na musamman. Ta yi ta yawo ta gabansa, ba abin da ya dame ta da Safiya ko da tana wajen. Har ila yau tana ganin yadda Asafe ke kula da mijinta ta kowane fanni, girki, kwalliya mai jan hankali, kalaman Asafe kawai ga Shek, sautinsu da yanayin fitarsu daban ne, masu tausasawa namiji su sanyaya zuciyarsa komai zafinsa. Haka Asafe take a koyaushe tamkar ba Indiya. Ga kyakkyawar mu'amala tsakaninta da Shek da kowa nashi. Ba ta ɗaukar raini daga dangin miji, sannan ba za ta yarda wani cikinsu ya taka ta ba. Amma tana ba su haƙƙinsu na 'yan uwan mijinta da ta rataya a kanta a matsayinta na matar babban yayansu. Asafe ba ta da mugunta ko muguwar kisa, da zuciya ɗaya take zaune da Shek da kowa. Wai don tana auren ɗan uwansu bata katange shi daga yi musu kowane irin alkhairi ba. Wannan kuma training ɗin da Shek ya yi mata ne, don tun haɗuwarsu yake gaya mata bai san iyayensa ba da suka haife shi sai Amma da Malam. In za ta so shi, to ta so shi tare da su da 'yan uwansa. Daga zamanta da su Safiya ta fahimci cewa ita ashe a gidan Zayyan ba rayuwa take mai kyau a gidan nata mijin ba, kuma ta fahimci cewa ita da kanta ta yi contributing ga wasu matsalolin nata. Rayuwar Sheikh da Asafe gaba ɗaya opposite irin wanda take da Zayyan ne da danginsa. Duk da cewa su Zubaida su ne da matsala ba ita ba, amma tsakaninta da Zayyan akwai manyan-manyan contributing factors daga gare ta da suka sa nan da nan Aziza ta janye shi kamar ƙaramin yaro da aka baiwa alawa a hannu. Yau Yaya Shek ya kawo mata offer na ɗaukar ta aikin lecturing a Unilag. Sun bata assistant lecturer a tsangayarta, wato architecture, kasancewar Safiya da second class upper ta fita daga ABU. Watannin Aya 4 kenan da haihuwa, ta yi bulbul da ita gwanin sha'awa, tana zama tana ƙoƙarin rarrafe. Safiya ta fara zuwa aiki ta bar ta a gida. Da yake Asafe ta ɗaukar mata mai reno, babbar mace 'yar ƙabilar Itsekiri amma musulma, Maman Ada. Fara aikin Safiya a Jami'ar Lagos ya sa ta yin cuɗanya da mutane daban-daban, ƙabilu daban-daban, musamman lakcarori. Matasa mata 'yan uwanta wayayyu masu zurfin ilimin zamani da na iya mu'amala. Ta fahimci kowace ƙawance da ƙawaye na gari ashe ba laifi ba ne, ƙaruwa ce a kyautata halayya da zamantakewar ɗan adam. Wannan ya taimaka wa Safiya wajen sanin darajar kanta da ƙimarta da martabar kanta. Ta yarda a halin yanzu a ko'ina Safiya ta samu kanta ba za ta iya ƙara ɗaukar raini ko wulaƙanci ba. Dangin miji marasa mutunci ko uwar miji marar lissafi mai son kai irin Mama Fatu. Aka ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Kullum Safiya ƙara wayewa take da zama da Asafe da ƙawayenta na wajen aiki. Hatta yanayin dressing ɗin Safiya ya canza kansa yanzu ba tare da ita kanta ta sani ba. Saboda in ta yi dressing Asafe ta ga bai yi mata daidai ba ko abin da bai mata kyau ba, ba ta shiru sai ta ce, "Safiya, gyara nan, cire wannan, saka wannan, canza wannan da wancan." Sannan ta hana ta wuni cikin jilbabs da hijabs a cikin gida. Ta ce sai in fita za ta yi cikin maza tana iya sawa, amma a ce har cikin mata 'yan uwanta cikin hijabi take wuni kamar matar liman. Asafe na mamakin kowace irin rayuwa mijin Safiya yayi da ita a kudundune, saboda ta lura gidahumancinta yana da yawa, har take cewa Shek rana, "Ka rage jin haushin Zayyan Hobby. Lalle haƙiƙa Zayyan ya so Safiya, so ba ɗan kaɗan ba, da ya iya zama da ita cikin yanayinta da personality ɗinta. I wonder ta yadda yake samun gamsuwa ma daga gare ta ko yadda take ba shi haɗin kai cikin daɗin rai. Wata irin mai duhun kai ce kamar bata yi jami'a ba. I'm sorry Shek, idan ɓera da sata to daddawa ma da wari. Kawai ba a tona ba ne, kuma Zayyan zai buɗe baki ya faɗi yana shan wahala da nature ɗin Safiya ba." Ta gaya masa cewa Safiya ko Turaruka ba su dame ta ba, in dai za ta yi wanka ta sa roll on shi kenan, wai don kada a ji tashin ƙamshi a jikinta babu kyau. Ta ce Safiya ko lotion ɗin da ya dace da fatar jikinta ba ta sani ba, banda Nivea da ta mayar farillanta, ba ta shafa ɗan mai mai wanda yake da kyau da zai goge fatar jikinta ta yi taushi. Ba a magana cin abin da zai inganta ni'imar jikinta wurin mijinta, don ta taɓa gaya mata ita ba ta yarda da magungunan ƙara ni'ima ba saboda suna sa miji ya fitine ka. Ba ƙaramin karatu Asafe ke yi akan personality ɗin Safiya ba, tana kuma labarta ma Sheikh irin bambance-bambancen da ke tsakanin ƙanwarsa da yake jin haushi an sako masa akan kishiya da sauran matan da suka amsa sunansu mata. Ta ce, taka ƙanwar muna mata ce, sorry to say, tuni mace 'yar zamani za ta ƙwace wa Safiya miji. Ƙaddara ce ta tadda hali, amma goruba ce a hannun kuturu Aziza ta ƙwace. Shi kansa ya Shek yana shan mamakin wasu abubuwan da Asafe ta ce ɗabi'un Safiya ne. Wataƙila don shi namiji ne shi yasa bai san komai a gidan humancin Safiya ba. Gaba ɗaya upbringing ɗinta ma na tashi gaban tsofaffi ne. Sai yanzu da Asafe ke gaya masa ya ɗan dinga shakka, tana kuma ba shi yaƙinin cewa Zayyan ba ƙaramin so ya yi wa Safiya ba. Abu ne mai sauƙi ƙwace goruba a hannun kuturu. Da haka ya Shek ya buɗe wa Asafe bakin aljihu ya ce ta yi ma Safiya duk wata sayayya da take buƙata na amfanin mata. Ya roƙe ta ta zame wa Safiya coach ta yanda nan gaba in ta sake aure ba za a sake sako masa ita ba a dalilin kishiya. Abin da ya ce ɗin nan ya bai ma Asafe dariya sosai, ta ce, ai ba sai ka roƙa ba yayin Safifi, zan haɗa Safifi ne da Hajiya Aisha Lami. Kankat kenan wajen abubuwan gyaran jikin mata na zamani. Zan gaya wa Lami ta zo ta kawo min duk abubuwan gyaran jikin mata da za su sa Safiya ta koma 'yar gaye, yadda nan gaba ta wuce raini a gun kowane namiji har ya yi tunanin maka mata kishiya saboda wani dalili ba Zayyan kaɗai ba. Duk da cewa shi ƙarin aure muƙaddari ne, amma a gurin wasu mazan matansu na gida ne suke ingiza su, wanda na tabbata Zayyan na cikinsu. Tun daga wannan lokacin Anty Asabe ta fi jan Safiya a jikinta fiye da baya, ta zame mata coach akan rayuwar aure na zamani, ta kuma sa ta fara karatun littattafai na soyayya na manyan marubuta masu nagarta. Tun Safiya na jin kunyar wasu maganganun da Asabe ke mata har ta yarda zallar gaskiya take gaya mata. Sai ga Safiya na ta kilewa a hankali. Kwanyarta da ƙofofin da ta rufe wa kanta na son komawa rayuwar aure suna buɗewa da kansu. Har sha'awar jaruman littattafan da take karantawa suke bata, irin su Rahinan Nahuce, Aliman Mu'az, Fahiman Uwais Shagari, su Rahinan Himu da sauransu. Ga su Maimun ta littafin Maman Mama da ke buga soyayya da mijinta Sultan kamar a cinye juna. A ire-iren haka Safiya ta fahimci cewa ita ba ta iya soyayya ba, she's not romantic at all a gidan aurenta. Ita gida huma ce, typical matar Bahaushe. Zayyan na son soyayya da rayuwar aure ta wayewa. Zayyan wayayyen mutum ne mai son jin daɗin rayuwa. Tana kwatanta ɗabi'unsa yanzu na sa romantic life da na namijin duniya Ibrahim Himu da mijin Rahina wato Habibu Nahuce. Yana da son romantic sexual life more than everything in his life, amma da matar da yake so kaɗai. Yana son shi da matarsa su zama babu shinge na kunya kowace iri komai ƙanƙanta ta a tsakaninsu, wato su zama sirrin juna, komai nasu ya koma mallakin na juna. Asabe bata tsaya a nan ba, kusan duk ɗinkunan Safiya sai ta canza mata su, don ɗinkin Safiya ko awo babu haka take aikawa a yi mata su anyhow. Ta koyar da ita ware suturar fita da ita cikin gida da ziyartar salon na mata akai-akai. Ta canza mata hair care products ɗinta da waɗanda Aisha Lami ta kawo. Na ita Safiya kam ko ɗan steaming ɗin na zamani ba ta yi wa gashin kanta, kullum sai kitso kamar ɗiyar bare-bare. Abubuwa da yawa dai iri-iri na rainon dattijawa Ami da ta taso da su ta je gidan miji ba ta canza ko ɗaya ba, sai kuma aka yi rashin sa'a ta faɗa hannun ɗan bokon zamani, wato shi Zayyan ɗin cikakken elite ne wanda bai je ƙasar waje ko sau ɗaya ba ya rayu, amma ya fi wanda aka haifa a Europe son rayuwar soyayya da ta Turawa da matarsa. To ko Safifi ta fahimci waɗannan matsalolin sun taimaka wajen gurɓata rayuwar aurenta da Zayyan bayan rashin haihuwa da kowa ke kallo daga waje? A zamanta da Asafe kam ta fahimta, don Asafe bata bata a rufe ba. Cikin dabara wata rana ta zauna da ita suka yi magana akan hakan, duk da cewa da farko Safiya ta noƙe ta ƙi yarda ta yi hirar Zayyan da kowa, amma Asafe ta ce mata, ko ki yarda ko kada ki yarda Safiya, ke ce contributing factor na auren Zayyan da Aziza, ba rashin haihuwa kawai ba. Asafe ta faɗi haka ne cikin jimami lokacin da Safiya ta bata labarin rayuwarta kaf da Zayyan kafin zuwan Aziza gidan Zayyan. Safiya na jin daɗin lecturing ɗin da take yi, ga Aya na ƙara wayo kullum, beautiful and energetic Aya mai tsananin kama da ubanta, tunda kuwa kamannin Zayyan duka na mama ne kuma su Aya ta ɗebo. Yau Safiya ta dawo aiki a matuƙar gajiye, tun daga nesa Aya ke ɓangala dariya a hannun Asafe da ta hango ta tana tahowa, tana faman zillo daga cinyar Asafe tana miƙa hannu. Ɗauke kai ta yi cikin basarwa daga kan Aya tana ce ma Asafe, "Anti na gaji."
Lallai malanta ba sauƙi. Asabe ta ce, "Zo nan Safiya." Safiya ta aje handbag ɗinta ta isa ga Asabe. Sai Asabe ta miƙo mata Aya ta ce, "Feed her first." Don ta lura har yanzu Safiya bata daina attitude akan Aya ba, sai dai a ce ta rage. Ta karɓe ta ta zauna a gefe ba tare da ta ciro mata nonon ba. Yarinyar ce ke ta kici kicin cirowa da kanta. Na Asabe ta soma yi mata nasiha akan cewa ta lura sam ba ta yi wa Aya wasa irin na uwa da 'ya. Me yasa?